Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci ya Sheikh Sayyid Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da mataimakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau ne muna Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda haka ya daidai da 23 ga watan huɗu na shekara ta 2022. Kamar yadda bayani ya gabata, saboda uzuri na tafiya da bijirwa Malam Sheikh Malam Sale Ibrahim Ali Mai Kwano ne zai ci gaba da jagorantar gabatar da wannan tafsiri. Idan ba ku manta ba, jiya mun kwana akan aya ta 187 cikin tafsirin Suratul Araf. A nan za mu dora har ya zuwa abin da Allah so. Da fatar Allah ya muna mawafaka. Akaramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba, za mu tashi yau aya ta 188. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khayr wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ka cewa qul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce la amliku li nafsi naf'a, ba na iya mallaka ma kaina amfani, sannan wala darra, sannan ba na iya mallaka ma kaina cuta ko in ture ma kaina cuta idan za ta same ni, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nufi. In Allah ya nufi alkhairi ya same ni, zai same ni cikin sauƙi. In Allah ya nufi cuta ta kuranye gare ni, za ta kuranye gare ni cikin sauƙi. Ni ban iya jawo ma kaina amfani kamar yadda ban iya ture ma kaina cuta, sai da abin da Allah ya nufi. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san ɓoye, na san gaibi, to lastakthartu min alkhair, da na yawaita alkhairi, ko duk abin da ya zama mini alkhairi da na jawo ma kaina shi, duk kuma abin da ya zama mini sharri da na ture ma kaina shi. Sannan wa massani su, da mugun abu bai same ni ba, da na san ɓoye. Ni face in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ni manzo ne mai gargaɗi mai kuma bushara ga wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dan saƙon Allah ne, Mallakar cuta ko mallakar amfani ba wajena yake ba, wajen Allah subhanahu wataala yake. To malamai sun yi maganganu akan abin da ya shafi dalilin saukar wannan aya. Daga cikin wanda suka yi magana akwai Imam al-Baghawi rahimahullah, yana gai a cikin littafinsa Ma'alimut Tanzil, yana cewa wannan aya dalilin saukarta ya ba da ya zo da ruwa Ibn Abbas cewa mushrikan Larabawa ne suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam suna ce mashi, in dai kai manzon gaskiya ne, don mi Allah bai baka labari akan lokacin da abubuwa za su tashi? Idan lokacin da abu zai tashi ya yi tsada, don mi Allah bai baka labari lokacin don ka sayi kayan ka ɓoye ko ka ajiye, lokacin da suka yi tsada ka samu riba? In kai manzon gaskiya ne, da almi Allah bai baka labari akan wannan? Sai suka zo suna gaya tambayar manzon Allah, ko suna neman manzon Allah in gaskiya ne to ya zama ya san wannan mana. Koko don mi Allah bai ba shi labari ƙasar da za a yi fari, lokacin fari ɗin kafin ya zo a gaya manzo sallallahu alaihi wasallam cewa fari fa zai faru, saboda haka ya tashi daga inda yake ya koma inda babu fari. Koko kafin farin ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ma abun shiri, ya zama ko da farin zai zo ya riga ya tara abun da ake buƙata na ci da abun da ake buƙata na sha. In kuma kaya ne na saye, ya saye kaya ya ajiye, idan an shiga cikin tsanani sai a yi amfani da kayan a ci riba a sayar, kuma a yi amfani da su wajen ci da sha. To sai Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam ka gaya masu, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ani ban iya kawo ma kaina amfani, ban mallaka ma kaina amfani, kuma ban iya mallaka ma kaina cutarwa. Kaji dalili daga cikin dalilan da malamai suka ce wannan aya ta sauka. Wasu ko malamai suka ce kama Abubakar Jazairi yake cewa a'a, wannan aya abin da take nufi mai da raddi ne ga waɗanda suke tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam alƙiyama, kamar yadda muka ji jiya, yas'alunaka anis sa'a, suna tambayar manzo Allah wai yaushe ne za alƙiyama, in kai manzo ne na gaskiya ga ya mana yaushe alƙiyama za ta faru. Sai Allah ya ce ka ce masu qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, ni ba na iya mallaka amfani ko cutarwa sai da abin da Allah ya nufi. Dan da na san menene, na san alkhairi, na san ɓoye, to da sharri bai same ni ba, da kuma na yawaita alkhairi, duk abin da zai kawo mini alkhairi da na yi shi kuma na jawo shi. Malamai suka ce cikin abin da ya shafi cewa alghaibu, mi ake ce ma ghaibu a cikin wannan aya? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaib. Menene ma'anar gaibu? Abubakar Jazairi rahimahullah yake cewa abin da ake ce ma gaibu shi da duk abin da ba mu iya hararowa mu gan shi da ido, ko mu ji shi a kunne, ko mu taɓa shi a hannu, ko mu kai ƙafan mu gare shi, ake ce ma gaibu. Ko duk abin da ba mu iya hararo shi da hankalinmu, shi ake ce ma menene? Gaibu. Kaga yanzu aljanna gaibu ce, wuta gaibu ce, kabari gaibu ne, abubuwan da za su faru don gaba da ta tashi alkiyama gaibu ne, ba mu san yadda za su kasance ba, amma an ba mu labari, an ba mu anba'ul ghaib, labaran gaibi. To yake cewa abin da ake nufi da gaibu shine abin da duk ya haku akan hankalinmu, ko kuma abin da ya haku akan jinmu ko ganinmu ko taɓinmu, ko kuma wani abu mai kama da haka. Sannan ba da abin da ake nufi nan niya shine abin da zai faru nan gaba. Abubuwan da za su faru nan gaba na Allah ne, Allah shi ya san yadda waɗannan abubuwan za su kasance. Saboda haka ba da labarin su sai abin da Allah ya yi nufi, ya ga dama, ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya sa ba shi labari. Allah ya ce zalika bin anba'il ghaibi nuhiha ilaik, wayannan labaran gaibi ne muka gaya ma, Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai baka san wannan ba, mutanen ka ba san wannan ba, ba dan mun baka labari akan wannan ba. Kenan Allah na iya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin gaibi. Shi na sa ƙarshen wannan malam ke cewa akwai gaibu ya kasu kashi biyu. Akwai gaibin da Allah ɗaya ya keɓantu da shi, kamar yanzu abin da muka ji na alƙiyama, babu wanda ya san ran da alƙiyama za ta tsaye, ilimin ta ɓoye yake a cikin sammai da ƙasai. Wanda ya keɓantu da ilimin shine Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Amma kuma akwai wasu abubuwa na gaibi, an ba'ul gaib, da Allah ke ba mu labari a kansu, kamar abin da muka karanta a jiya cikin hadisin da muka karanta cewa kafin alkiyama ta tsayu rana za ta fito daga mine, daga yamma, ta faɗi a ina? A gabas. Gaibi ne, babu wanda ya san wannan. Allah ne ya ba manzon Allah labari, manzon Allah kuma ya ba mu labari, kuma mu mun yadda da cewa abin zai faru. Annabi Isa zai dawo, gaibi ne. To saboda haka gaibi ya kasu zuwa kashi biyu: akwai abin da Allah ya keɓanto da shi, akwai kuma labaran gaibi da ya gaya ma mutane ko ya gaya manzanninsa su gaya ma mutane wa'annan gaibi ɗin. Sannan kuma malamai suka ce wannan abin da ya shafi lastakthartu min alkhair, menene ma'ana alkhair huna a cikin wannan aya? Alkhair, kamar yadda Imamu Al-Qurtubi rahimahullah yake gai, yake cewa kalmatul khair ta zo wajen fiye da taso 80 a cikin Qur'ani mai girma. Daga cikin ma'anoninta tana nufin bi ma'ana almal. Da na yawaita ma kaina tara dukiya, da na san alkhairi. Sai ce domin mi? Domin Allah na cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Mutum mai yawan son dukiya ne, kowa na son ya tara. Sannan kuma Allah na cewa in taraka khaira lil wasiyyati, in taraka khairan lil wasiyyati lil walidain, ay mana in taraka mala lil wasiyya, idan ya bar dukiya da zai yi wasiya da ita. Na almalu ya zo bi ma'ana alkhair, ina fatan koko alkhair ya zo bi ma'anahu madha? Almal. Sannan kuma alkhair yana iya zo bi ma'ana al'amalu salih, aiki na gari, kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu waf'alu alkhaira. Waf'alu madha? Waf'alu alkhair. Kaga mai ma'ana af'alu alkhair nan ayyuka ne na gari. Da Allah ke cewa tazawwadu fa inna khaira madha? Zadi taqwa. Mafificin guzuri shine ayyuka na taqwa. Ina ba ta mun fahimci wannan. To malam ke cewa ma'ana khair ɗin nan ne duka yana kunsuwar wannan, kuma abin da ya zo cikin wannan ayat bai wuce ɗaya daga cikin wannan abubuwa biyu: ko dai ya zama alkhairu bi ma'anahu almal, ko ya zama alkhairu bi ma'anahu madha? Al'amalu salih. Ana nufin aiki na gari shi ake nufi. Sannan malam ke cewa mamasani yasu, ma'ana asu shine duk abun da zai zama maka cuta ga gangar jikinka, ko kuwa abun da zai bata maka rai, shi ake ce masu. Da wani abun bacin rai ga jikina bai same ni ba, ko da wani abu da zai bata min rai so sami rai da bai same ni ba, da na san gaibi. Malamai suka ce yana cikin ma'anar asu, kamar yadda Abubakar Jazairi ya gai wannan. Ya ce in ana illa nadhirun, ni ba kowa ba ne, manzon Allah ne. In ana maza illa nadhir, ni mai gargaɗi ne. In maka kashe da ka nisanci wuta, ka nisanci wuta. Inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira, rusulan mubashirina wa munzirin. Ni aiki ne na manzanni nake yi, ina bushara, ina gargaɗi. Duk wanda na ga yana mugun aiki zan mai kashe ni, ka bar kaza, ka bar kaza, saboda kazan nan zai kai ka wuta. In na kuma yana aikin alkhairi, in mashi bushara da aljanna dan ya kara jajircewa. To ni aiki na kenan. Saboda haka ban san gaiba ba, ban san ɓoye ba. Boye ta wace ce? Ta Allah subhanahu wa ta'ala ce. Malam ke cewa bayan wannan mun ji abin da wannan aya da sababin nuzul ɗinta guda biyu daga cikin maganganun da malamai suka kawo. Sai malam ke cewa Ibnu Kathir rahimahullah ya qul amarahu Allah ta'ala an yufawwida al-umura ilayhi wa an yukhbira an nafsihi annahu la ya'lamu al-ghaib wa la ittala'a lahu ala shay'in min dhalika illa bima atla'ahu Allah alayhi, kama qala ta'ala alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Malam ke cewa, Ibnu Kathirin rahimahullah yake cewa abinda wannan aya ta kunsa ko abinda wannan aya ke nufi ko amarahu Allah ta'ala, Allah ya umarci manzonsa ne sallallahu alaihi wasallam cewa ya mai da al'amura zuwa ga Allah, ya jibintar da al'amura zuwa ga mai su. Wane ne mai al'amura? Shine qul innal amra kullahu illa lillah, dukkan al'amura suna ga Allah. Wa an yukhbira an nafsihi annahu la ya'lamu al-ghaib, sannan manzon Allah ya gai game da abin da ya shafe shi, duk da kasancewa shi manzon Allah ya fi kuma kowane manzo daraja, limamin annabawa, amma bai san gaibu ba. Bai san menene ba? Gaibu. Abubuwa sun ta faruwa da suke nuna manzo Allah bai san gaibu ba. Ya ishe mu nan kusa mun sani hadithi, wata rana ana tafiya yaƙi, abun nan ɗin gol ɗin Aisha radiyallahu anha ya ɓace, aka rasa ina yake, aka yi ta nema, aka yi ta nema, manzo Allah bai san inda yake ba. Aka kwana wurin don jiran shi, don ko ga za a gan shi. Sai da aka tashi za a wuce, an riga an yanke tsammani, sai ga ana tada raƙumi, a shi yana ƙarƙashin raƙumi. Kaga da manzo Allah ya san gaibu da sai ya gaya musu ga inda yake, ko ba haka bane? Kaga manzo Allah bai san gaibu ba. Ba na kasa bace ga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa dan an ce bai san gaibu ba, ba na kasa bace gare shi. Aiki ne na Allah, abu ne wanda Allah shi ɗaya ya san shi. Da misalai da yawa wanda suka ta faruwa zamanin manzo Allah, kamar cikin abin da malamai ke kewa qissatul ifk. Manzo Allah wata guda ana cikin damuwa da kunci game da al'amarin Aisha, an mata kazahin zina, an ce ta yi zina. Manzo Allah bai san gaibu ba, yana cikin damuwa da kunci da shi da iyalansa da sauran sahabbai da manya-manyan abokansa masoyansa, amma kuma bai san cewa ta yi ko ba ta yi ba. Da ya san gaibu da an zo sai ya ce da Allah ƙarya kuke yi, ai ba ta yi ba. Amma sai ran da Allah ya ba shi labari ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lahum bal huwa khairun likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Sannan manzo Allah abun ya kure yi mashi, ita ma matar tashi abun ya kure yi mata. To da yawa abubuwa sukan faru a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai iya ba da labari a kansu. Ya ishe mu lamarin sa'a da ya wuce a jiya. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'a, suna tambaye ka akan alkiyama, amma manzo Allah bai iya ba da ansa ba. Sai da Allah ya ce mashi ka ce masu qul innama ilmuha inda rabbi, ka ce masu ilimin alkiyama yana wajen ubangiji na, ni ban san shi ba. Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Allah bai bayyana lokacinta ba sai gare shi, shi ɗaya ya san lokacin da za a alkiyama. To saboda haka gaibu manzo Allah bai san shi ba, amma ya san anba'ul ghaib, kamar yadda muka karanta cewa Allah na ce zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayk, tilka min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Duka labarai ne Allah ke ta bashi na birane da sauransu. Domin mi? Domin da bai san wayannan labaran ba. Sannan kuma wala tala'a lahu ala shay'in min dhalika illa bima atala'ahu Allah alayhi. Sannan babu abin da Allah ya gwada mashi akan wani abu na wannan sai da abin da Allah ya gwada mashi. Bai iya leƙo abin a ce ya hararo shi irin yadda 'yan karambani ke yi. Manzo Allah bai iya hararo ya ce ga abin da zai faru gobe. A'a, duk kajiya ce kaza to ba shi labari akai. Tunanin shi bai iya hararo abin da zai faru daga nan zuwa anjima, amma Allah zai iya ba shi labari abu kaza na faruwa a yanzu a birnin Sin, kaji kaji ba sahabbai ne labari, kuma tabbas ya faru. Ga abu kaza na faruwa a waje kaza, an kashe wani, kamar yadda yake a je yaƙi gai kaza ya faru a kaza kaza, an kashe wani, wani ya anshi tuta, an kashe wani, wani ya anshi tuta. Wa ke ba shi labari akan wannan? Allah ke ba shi labari akan wannan. Ina ba ta wani fahimci wannan. To idan Allah ya ga dama zai iya gaya mashi labarin gaibi, amma shi manzon Allah ya hararo abin da kansa bai iya hararowa. Abu ne wanda Allah yake bantu da shi. Shine yace wala tala'a lahu ala shay'in min dhalika illa bima atala'ahu Allah alayhi, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ke cewa alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, Allah bai bayyana gaibinsa ga wani.
Boyensa ga wani babu wanda ya santa, sai dai akan istisna'i, illa man irtada min rasul, sai fa wanda Allah ya zaba daga cikin manzanni, in ya ga dama sai ya ba shi labarin gaibi. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, shi ma za a sa matsari ta gaba ta baya, ga matsarana a zazzaune suna jiran ko ta kwana akwai wani shedani da zai zo ya saci abun su halaka shi, sai abun ya kai inda Allah ya ce a kai shi. Kenan babu wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wa qawluhu, da faɗansa da Allah yake cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair, da na san gaibi da na yawaita alkhairi. Qala Abdurrazzaq an Thawri an Mansur an Mujahid walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair, qala law kuntu a'lamu mata amutu la'amiltu amalan salihan. Da na san ran da zan mutu, aiko da na jajirce wajen ayyuka na gari. Wa kaza ruya Ibnu Abi Najih an Mujahid wa qala mithluhu Ibnu Jurayj wa fihi nazar. Sai dai malamai sun ce wannan akwai nazar. Manzo Allah ya shi ya jajirce akan aiki, kullum aiki yake yi. Har ma mun san hadisi, matar shi wata ta ga yana ta sallah, yana ta sallah hatta tawarat qadma, har sai da ƙafafuwan suka kumburi. Ta ce manzon Allah ka zauna ka huta mana, kai da an gafarta maka abin da ya gabata da abin da zai zo. Sai manzon Allah ya ce afala akuna abdan shakura, ba zan kasance bawa mai godiya ba. To saboda haka a ce ma'anar shi lastaktharta min alkhair, cewa ma'anar shi da na san ran da zan mutu in yawaita ayyuka na alkhairi. Malamai suka ce wannan akwai nazar a cikin wannan magana. Domin mi? Domin duk wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'anna amala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana dima, domin al'amarin manzon Allah dorewa yake, duk ya fara abu bai bari, shi kenan, shi dan kullun ne, ba irin mu ba ne ka fara ka bari, ka fara ka bari. Shine sa kullun yana ce mana menene khairul umuri adwamuha wa in menene wa in qalla. Yana cewa ya fulan ko ya Abdullah la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layl fataraka. Kullu yana jawo hankalin mu gada mu fara mu yi menene mu bari. To cewa manzo Allah da ya san ran da zai mutu ya bari, malamai suka ce wannan akwai kallo a ciki, domin shi manzo Allah lamarin sa inji matarsa kana amruhu dima, al'amarin manzo Allah koyaushe idan yana yin shi dindindin, bai sakaci bai bari in ya fara. Wa fi riwayatin kana idza amila amalan athbatahu, manzo sallam idan ya je ya dore yana idan yayi aiki to yana dorewa yana tabbatuwa akan aikin bai bari. Malam ke cewa fa jami'u amaluhu kana ala minwalin wahid ka'annahu yanzuru ila Allah azza wa jalla fi jami'i ahwali. Al'amarin manzo Allah, aikin manzo Allah kala ɗaya ne, ɗabi'a ɗaya ce, yana aikin a duk halin da yake ciki kamar gashi ga Allah. Yana aikin menene? Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yana aikin yana ganin kamar gashi ga Ubangiji. To haka aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce in ma abin da ake nufi akan wannan, abin da Bahaushe ne ke ce ma a tauna tsakuwa ne dan a ba menene a ya tsoro. Allahumma illa an yakuna al-murad an yurshida ghayrahu ila al-isti'dad lidhalik. Abin da yake nufi nan, a'a, yana son ya shiryatar da wani wanda ba shi ba ya jajirce wajen ayyuka na gari, ya jajirce wajen ayyuka na gari, kamar yadda Allah ya sha gaya mana haka. Allah na cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Shi maza Allah ya taba shirka ne? Kaga an tauna akuwa ne da aba menene aya tsoro, da aikin gado ya lalace. Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik. In kana da shakka, manzo Allah na shakka ne akan Qur'ani? Bai shakka akan Qur'ani. Amma ana irin wayannan abubuwan ne dan menene? Don zaburawa ga wanda bai kai manzon Allah ba yayi menene? Ya zabura wajen yin aiki na gari. Yace lidhalik wallahu a'lam. Malan ke cewa al-ahsanu fi hadha ma rawahu ad-Dhahhak ko an Ibn Abbas walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, ay min al-mal, cewa da na yau tara dukiya. Wa fi riwayatin La'alimtu idha ishtaraitu shay'an ma arbahu bihi, da na san abunda idan na siye shi zan ci riba a kansa, sai in sayi duk abin da san zan ci riba. In na san zan sayi wannan wayar in ci ribar kaza mai tsoka, zan saye ta. Yace shine ake nufi fala arbahu shay'an ko illa rabihtu fi wa ma massani yasu, da kuma wani abu bai shafe ni ba. Wala yusibuni faqrun, da talauci bai same ni ba, da na san gaibi da talauci bai same ni ba. Malam ya ci gaba da cewa, Ibnu Kathir rahimahullah ya ce wa qala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir ke cewa wa qala al-akharun, wasu na cewa ma'ana zalik, ma'anar wannan shine law kuntu a'lamu al-ghaiba. Ma'anar shi in mun ɗauki kamar yadda Larabawa ne suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mi ubangijin ka bai baka labari lokacin fari da ƙasa da za a yi fari don ka ɗauki mataki? Ko dan mi manzon Allah bai baka labari akan farayi, Allah bai baka labari akan farayis idan zai ɗaga don ka yi shiri ka sayi kayan ka cikin sauƙi ka aje ka ɓoye? Idan mun ɗauke shi haka, shine malam ke to ma'anar shi shine law kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibi, la'adattu lis-sana al-mujdaba min al-mukhassaba, da na yi shiri ga shekarar da take ta fari ga shekarar da ba ta fari ba. Da na yi shiri akan wannan, da na san gaibi. Ban san to gaibi ba. Manzo Allah cikin sahabbansa sai a yi fari, sai ya fita ya je menene roƙon ruwa. Yace wala waqtu al-ghala'i min ar-raqs, da na san lokacin da abu zai daga yayi tsada da kuma lokacin sauƙin shi. Fasta'adattu lahu min ar-raqs, sai in yi shiri domin mi lokacin sauƙi akan lokacin menene lokacin da abun zai yi tsada. Wa qala Abdurrazzaq bin Zaid bin Aslam wa ma massani yasu, ma'ana wa ma massani yasu, qala lajtanabtu ma yakunu min ash-sharri qabla an yakun, da na nisanci duk abun da zai zama mini sharri kafin ya kasance, wa attaqihi, kuma in iya ba kaina kariya da shi. Thumma akhbara annahu innama huwa nadhirun wa bashir. Sai ya ba da labari a cikin wannan aya a ƙarshen ta ya ruhe da cewa innama ana madha nadhirun wa bashir, ni mai gargaɗi ne mai kuma bushara ne. Min al'azab, ai nadhirun min al'azab, ni mai tsoratarwa ne daga azaba. Duk wanda ya saba ma Allah ya tsoraci azabar Ubangiji. Sannan wa bashirun lil mu'minina bil janna, sannan kuma bai bushara ne ga mu'minai da aljanna. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam yana gaya mashi wannan ni'ima da ya mashi ta Alqur'ani, yana cewa fa innama yassarnahu bi lisanik litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Cewa in fa innama yassarnahu bi lisanik, lalle mun sauwaƙe wannan Qur'ani ta harshenka. Domin mi? Domin ka yi bushara ga masu tsoron Allah. Sannan kuma wa tunzira bihi qauman ludda, sannan kuma ka yi kashedi ga wanda suke dogewa akan jayayya, su ƙi yadda su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko Alƙur'ani. To wannan aya, kamar yadda Imamu Sa'adi ya ce ƙarshen tafsirin wannan aya, sai yake cewa wannan aya da Allah ke cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Imam Sa'adi ke cewa wannan aya ko wa'annan ayoyi da aya da ta gabata, ayoyi ne da suke bayyana jahilcin wanda yake nufatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuma kiran manzon Allah domin menene? Domin ya jawo mashi amfani. Mai cewa ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. To wannan mai da raddi ne gare shi. Au daf'i durrin, ko kuma ya kira annabi ya ce ya annabi ka agaje ni, ga wata musiba za ta shafe ni. To wannan mai da raddi ne aya ke yi. Manzo Allah ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Imam Sa'adi ya ci gaba da cewa abin da aya ke nufi tana nuna cewa fa innahu laysa biyadihi shay'un min al'amr. Manzo Allah babu wani abu Babu wani abu na al'amari ga hannunsa. Al'amru kulluhu bi madha? Bi yadillah. Dukkan al'amari na ga hannun Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yanfa'u man lam yanfa'uhu Allah. Manzo Allah bai amfanar da wanda Allah bai amfanar ba. Manzo Allah bai iya menene? Amfanar da wanda Allah bai amfanar ba. Kenan sai in Allah ya nufin amfani ya same ka, sannan ya same ka. Sannan kuma wala yadfa'u dur amman lam yadfa'uhu Allah an. Sannan manzo Allah bai iya cire cuta ga wanda Allah bai nufin cire cuta gare shi ba. Manzo Allah bai iya haka. Ayyuka ne na menene? Na Allah. Sannan kuma wala lahu min al-ilmi illa ma 'allamahu Allah ta'ala. Sannan Imam Sa'ad ya ci gaba da cewa wannan yana nuni akan cewa manzo Allah bai da wani ilimi sai abin da Allah ya sanar da shi. Duk ba na kasa ba cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ce, daraja ce. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. Duk mutum mai kirki bai kyama a ce shi bawan Allah ne, bai kyamar a ce shi ne Ubangiji, shi ne sama, shi ne kuma ƙasa. Ya ce wa innama yanfa'u min qibali ma ursila bihi. Shi manzo Allah amfaninsa, kana samun amfaninsa ne ka ci gajiyar shi ta abin da aka aiko shi da shi. In kai imani da manzo Allah, to ka gama morewa, ka gama samun sa'a, ka gama zama ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min al-busharati wan nadhara, da abin da ya zo da shi na bushara. Manzo Allah ya ma bushara da aljanna, da abin da idan kai zaka samu aljanna, ya kuma baka tsoro da abin da idan kai zaka fada wuta. To manzo Allah ya zo maka da wannan abun. Sannan wa amila bi zalika, idan mutum ya aiki da wannan, to shikenan ya gama samun amfanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ke cewa fa hadha naf'uhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine amfanin manzon Allah, amfanin shi da abin da ya zo da shi. Kuma ba raini ba ne, na ji an yi shiru, ba raini ba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya dace, malam ke cewa da wannan ne allazi faqa naf'ul aba, inji Imam Sa'adi, ya ce da wannan ne manzon Allah ya kere amfanin iyaye. Manzon Allah ya fi babanmu, ya fi mamanmu, ya fi muna duk wani wanda muke tare da shi. Shi ne sa muna ya ɓatawa da kowa kanwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fi muna kowa. Duk wanda ya sa manzon Allah ba mu so ne, kuma babu wanda ya kai muna manzon Allah. Duk wanda ke ganin wani daidai yake da manzon Allah a wajen mu kafiri ne, kafiri ne. Amma manzon Allah bai cutarwa, bai amfanarwa, bai iya kawo amfani. Kuma amfanin shi yana nan ga manzancin da ya zo da shi. Shi kenan. In ka ce manzon Allah daidai yake da Allah, ka kafirta. Ka gaya ma kowa, ya ji malam, ka gaya ma kowa. Ko ba haka ba ne? Allazi faqa naf'ul aba wal ummahat, wanda ya menene? Ya tsere daraja iyaye mata da mazaji, wal akhilla, kuma ya tsere ma duk wani wata soyayya da ake yi, wal ikhwan, da duk wani dan uwa. Shi da sa kana batawa da dan uwanka tun a tarihin duniya, tun a tarihin zamanin Annabi, mun san yadda mutane ke batawa da iyayensu kan wa? Kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bima hatha al-ibad, wannan manzon Allah ya samu wannan matsayi ne saboda abin da ya koyi da bayi na alkhairi. Manzo Allah ya bayyana mana alkhairi, ga yanan ne muna ta yi gwargwadon iko. Sannan wa hadharahum an kulli shar, sannan da iri yadda manzo Allah ya tsoratar da bayi akan sharri. Wa bayyanahu lahum ghayatal bayani wal idah, kuma ya bayyana musu wannan bayani na kai ƙarshe. Shi ne sa manzo Allah da zai rasu ya ce inni taraktukum ala mithli al bayda layluha kanahariha la yazighu anha madha illa halik. Ni na bakku akan haske, duk wanda ya shiga cikin lungu ya bace shi ya so, dare da yini ba su da bambanci, na bakku akan hantsi. Saboda haka babu mai karkace mu haske na sai halakakki. To duk wanda ya karkace ma sunna Annabi da abin da Annabi ya zo da shi, yayi menene? Ya halaka. To saboda haka cewa manzo Allah bai san gaibi ba da ake zargin ahli sunna da shi, cewa suna wautar da manzo Allah, ai manzo Allah ya san gaibi, mutum yayi ta wahala yana kanikacin ayoyi, ya jawo can ya jawo can, ya ma Allah da manzo Allah ƙarya, ya halaka ya halakat.
To wannan ba nakasa bace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce manzon Allah bai san bai iya cutarwa, bai amfanawa, kaga mutum ya rufe baki. Ce manzon Allah, ka ji yan izala kahirai alal misali, ko kuma ka ji yan salaf, ko da sauran irin wayannan abubuwan. To wannan ita ce gaskiya, kuma wannan shine abin da yake daidai aqida ta Alqur'ani, aqida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya muna afuwa. Ya ce lokaci ya yi, amma oh, saura minti 10.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, amfani da mu da abin da muka ji. A ci gaba da neman taimakon ci gaba da faɗaɗa makarantar Sahaba, jiya an tara ₦3,000 daidai.
Eh?
Kawo yanzu jimlace an tara ₦118,480. Waɗanda suka saba zagayawa sai su zagaya don ci gaba da karɓar wannan taimako. A sai tambayoyi.
Sai ka ba ka barin tambayoyi sai malam ya zo.
Wannan ce, malam, shan ko ya halatta mutum ya sa wa 'yarsa suna Rahmatullahi?
To, malamai na cewa kusan abin da ya shafi sunaye masu tazkiya makaruhi ne a sa. Cewa rahmatullah, rahamar Allah, ka kama akwai tazkiya, nau'i na tazkiya a cikin suna. In son samu ne da za a canza mata wani suna da yafi. Sunayen da akwai tazkiya mun sani cewa manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata da ake ce ma Barra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna akwai tazkiya kamar barrantatta. Sai manzo Allah ya ce a sa mata Zainab, sai ya mai mata da suna menene? Zainab. Kaga Zainab babu wani menene, babu tazkiya a ciki. Da cewa masalan Amatul Rahman aka sa mata, kaga da zai fi menene, ilan zai fi ahsan fi ma yabduli, wallahu a'lam. Na'am.
Wanda ce, menene ingancin ruwayar da aka samo daga Abdullahi daga Imam Ahmad cewa a kowane dare babansa yana sallar nafila fiye da raka 300?
Ai mun karanta wa'annan ruwayat din kusan tun a qiyamar Ramadan da mala ya karanta muna na Albani, cewa duk hadisai kuma da wannan karatun da muka yi na sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, cewa kusan duk abin da ya zo na ruwayat, ko da ba Imamu Ahmad ba, kowane ne ya wuce fiye da raka a 11 ya yi bid'a. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam, mun ji Aisha ta ce bai wuce raka a 11, ta ce amma fala tas'al an husnihinna wa tulihin, ta ce kada ka tambayi kyawansu, kada ka tambayi menene kyawansu da kuma tsawon karatun da ake yi a ciki. To kaga abin da ya fi shine al-iktisalu min as-sunna, mutum ya takaito da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raka'a nawa? Ya raka'a 11, shi zai fi. Ina ba ta mun fahimci wannan, domin ƙarin bid'a ne, ita kuma bid'a mun sani mardudatun, an mai da ita ga menene, ga wanda ga ma'abocinta. Duk da game da kuma akwai wata matsala da bai kamata, wani ya zo jiya yana magana cewa masallacin su an dakatar da sallar tarawih, yana ta faɗa, yana cewa yara sun zo sun yi karatu sun yi kaza, su suna buƙatar a masu sallar tarawih an hana su, saboda haka ya za a ce kuma an zo irin sallar da muke yi sahaba dan zauna zaune, yana cewa ai duka irin waɗannan sallolin gida ne, sallolin da aka rawaito ga mata ne. Ka kuskure ne, tunda maza Allah ya ce ga Aisha na a karɓi rabin addini, amma mata ba su koyar da addini ne? To na rasa ma bi zance mai, in na ban sa abin da ba zan ce mashi ba. To babu abin da ya hana shi sai rashin karatu. Babba illar rashin karatu na hana tun da kuma babba illar in ka ce za ka gane ga ya kaka shekara 40, kaka shekara 45, ko baka bi hanyar karatun gaba ka zuwa makaranta, to yaushe za ka gano wa'annan sunnoni? Yake cewa malamin shi ya gaya mashi wa'annan sunnoni da an ba su za su yi tsatsa, ba a san su ba. To shi ne sa gara a dinga jawo su ana ta yin su. Saboda haka malam ba a bari sai an karantar da mutane. Ko mutumin nan ina ganin Allah ya da ya shekara 45 mai wanda muka magana da shi ya yi shekara nawa, kuma na tabbatar da cewa in dai za a ƙyale ba raya wannan sunnar ba, ba koma makaranta zai yi ba. To kaga duk irin waɗannan abubuwa babu abin da ke kawo su Irin da kana ɗan zuwa makaranta ko baka zuwa da littafi, kana yawan jin maganganun malamai, za su dinga rage maka tsatsa da yawaita jin ƙyashin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Sahaba Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin Malam Sale Ibrahim Aliyu mai kwano da jagoranci gabatar da tafsirin da Alarama wanda ya ja baki, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.